Wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da Benfica za a buga ta ne a mako mai zuwa. Sai kuma batu a dangane da wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid na gaba da Real Sociedad a gasar La Liga. Dan wasa Kylian Mbappe yana buƙatar ƙwallaye guda 18 domin cika ƙwallaye 100 ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Sai kuma batu a dangane da ɗan wasa Ibrahim Diaz, kwacin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid Alvaro Arbeloa ya magantu a dangane da ɗan wasa Federico Valverde da kuma dawar ɗan wasa Dani Carvajal da kuma ɗan wasa Trent Alexander-Arnold. Dan wasa Rudiger da kuma ɗan wasa Dani Carvajal sun je London sun yi gwajin lafiya na musamman, sannan kuma an tabbatar da lafiya da suke da shi. Sai kuma batu a dangane da dawowar ɗan wasa Endrick da kuma ɗan wasa Nico Paz ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da dai sauran labaran. Mu fara labarin daga farkon sa. Wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid na gaba a gasar Champions League za ta fafata ne da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica a sati mai zuwa. Sai kuma batu a dangane da wasan Real Madrid na gaba a gasar La Liga za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad a ranar Asabar ɗin nan mai zuwa. Sai kuma batu a dangane da ɗan wasa Kylian Mbappe, tun bayan da ya zama ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, a yanzu ɗan wasan yana buƙatar ƙwallaye guda 18 domin ya cimma ƙwallaye 100 cif ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Sai kuma batu a dangane da ɗan wasa Dani Carvajal da kuma ɗan wasa Rudiger, sun yi tafiya zuwa birnin London domin a yi musu gwajin lafiya a dangane da rauni da suka yi fama da shi, sannan kuma an ba su rahoto na sakamako mai kyau na cewa sun gama warkewa gaba ɗaya daga wannan raunin da suka yi fama da shi. Idan kuma muka koma kan ɗan wasa Endrick da kuma ɗan wasa Nico Paz, rahoto ya tabbatar da cewa Real Madrid ta riga da ta kammala shirinta, za su kasance daga cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a kakar wasa mai zuwa, sannan kuma su ne za su zama 'yan wasa na farko da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid za ta yi siyayyan su a farkon kakar wasa da za mu shiga idan an kammala wannan kakar da muke ciki kenan. Idan kuma muka koma kan ɗan wasa Ibrahim Diaz, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a yanzu ta yi farin ciki, sannan kuma ta ji daɗin yadda ɗan wasan ya dawo kan ganiyarsa, yake ƙoƙari yadda ya kamata tun bayan gasar AFCON. Mun riga da mun sani abin da ya faru da ɗan wasa Ibrahim Diaz a gasar AFCON, tana iya bibiyan ɗan wasan, amma kuma ɗan wasan yanzu ya warware, sannan kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta yi farin ciki da hakan. Sai kuma batu a dangane da ɗan wasa Dean Huijsen, rahoto ya tabbatar da cewa waɗanda suke kusa da ɗan wasan sun fidda rahoto mai kyau na cewa a yanzu fa ɗan wasan yana cikin yanayinsa mafi kyawu na buga wasanni ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, kuma tabbas mun ga hakan a fili ga ɗan wasa Dean Huijsen. Idan kuma muka koma kan kwacin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid Alvaro Arbeloa, ya bayyana cewa a yanzu fa dan wasa Federico Valverde zai ci gaba da buga wasa a gurbin tsakiya. Yace tun bayan dawar ɗan wasa Carvajal da kuma ɗan wasa Trent Alexander-Arnold, yace a yanzu ɗan wasa Valverde zai zama cikakken ɗan wasan farawa a tsakiya kamar yadda yake. Sai kuma batu a dangane da ɗan wasa Trent Alexander-Arnold, rahoto ya tabbatar da cewa Real Madrid tana ganin ɗan wasan a matsayin ɗan wasan da zai iya canja wasa gaba ɗaya. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ɗin ta yi aiki tuƙuru da ɗan wasa Trent Alexander-Arnold tun bayan raunuka da ya samu, ta yi aiki tuƙuru da ɗan wasan, sannan kuma masu nazari sun tabbatar da cewa muhimmancin ɗan wasa Trent Alexander-Arnold yana da muhimmanci sosai ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Sai kuma batu a dangane da shirin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a ƙarshen kakar wasan nan. Shirin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid shine ta kawo 'yan wasan baya na center, sannan kuma ta samo midfield mai kyau ta kawo ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, rahoto daga Fabrizio Romano. Sannan kuma wani rahoton daga Fabrizio Romano ya sake tabbatar da cewa euro miliyan 40 zuwa miliyan 45 bai zai isa wajen sayan ɗan wasa Kisimite ba. Ya ce tabbas za a buƙaci kuɗi fiye da haka masu yawa ma akan ɗaukar ɗan wasa Kisimite daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta AZ Alkmaar, wato ɗaya daga cikin 'yan wasan da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid take zawarcin ɗaukar su kenan, ɗan wasan tsakiya. Waɗannan su ne labaran, Allah ya sa mu dace.